In kina da wacce take dan taimaka miki a gida, ai zaki samu ta tattare miki guri, ta yi shara, abubuwan da kuka karya an dan miki wanke wanke.
Kila za a kira ni 'yan boko, amma ni na riga na hango abin da na hango.
Yaya kuke kallon aikin mata? Na ba ku floor. Masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, barkanmu da sake haɗuwa wani sabon shirin. Sunana Usman Kabara kamar yadda aka saba. Sanin kowa ne reno yana hannun iyaye, musamman renon 'ya'ya. Amma a ƙasar Hausa, ko kuma in ce a yankin da muka fito, mafi yawanci ana kallon reno kamar a hannun mata kawai yake. Wannan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Yaya rawar da maza za su taka take a cikin renon yaransu? Baya ga wannan, su wane ne suke taya mu iyaye renon 'ya'yanmu? Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka zauna a wannan teburin yau domin mu tattauna akan renon 'ya'ya, musamman ta ɓangaren mata a gida da matan da suke aiki. Sunana Usman Kabara kamar yadda na ce, sannan kar a manta a bi shafukanmu na sada zumunta, sannan a yi liking, a yi sharing, a yi kuma je a yi subscribing a tashar mu ta YouTube. Haka kuma za a iya kallon mu a kawayen talabijin ɗinmu kamar su Muhasa TV, Liberty TV da kuma Tozali TV. Salamu alaikum.
Salam.
Barkanmu da zuwa. Bari mu fara daga dama. Malama Hafsat, me cikakken sunanki, sannan kuma menene ko wace ce ke a taƙaice?
Sunana Hafsat Umar Musa. Ni uwa ce kuma ina zaune a gida ne, ba aiki nake yi ba. Ina da yara, ina da mijina, muna zaune tare.
Kina da yara kamar nawa?
Yara na uku.
To, barkan mu da zuwa shirin mu.
Ya wani abu.
To, bari mu koma ɓangaren mai suna ta Aisha, menene cikakken sunanki kuma wace ce ke?
Sunana Aisha Muktar Dodo, 'yar Katsina ce ni, kuma ina aiki, ina da yara guda biyu, duk maza. Yeah, ina full time aiki.
Eh, cikakkiyar ma'aikaciya ce. Wato in aka ce full time aiki ba ana nufin kamar wanda za ta tafi tun ƙarfe 8 sai kila 5 za ta dawo gida ko fiye da haka ba.
Eh to, nawa bai kai haka kullum, amma wani lokacin kamar akwai aiki da yawa ina kaiwa.
Kafin mu je cikin hirar da ta tattara mu a nan, za mu iya sanin me kwarewar ki a ɓangaren aiki?
Ok, eh, na karanta public health. So kamar ana kiran shi, ina ga community medicine, so ayyukan dai da zaka rinka zuwa irin cikin gari, ƙauyuka, kana wayar da kan mutane. Mu ne muke zuwa aikin su rigakafi, muna magana, eh, harkar lafiya, ana magana da mata masu ciki, a ce musu, a encouraging ɗinsu su je abin gannan, su je antenatal, su je asibiti, yawwa, su je awo da sauransu.
Oh, harkar lafiya. Kamar awo da sauransu.
So irin aikin da nake kenan.
Wato dai aikin ki ya shafi kula da lafiyar al'umma.
Haka.
Kafin ki ya aure ko kuma da kika yi aure ga yara a gaban ki, Malama Hafsat, kin yi wani karatu ne kafin ki aure?
Eh, na yi karatu. Na yi degree, sannan kuma na yi PG.
Postgraduate diploma kenan kamar da ake yi.
Yes. Eh.
Me kika karanta?
A degree na na yi microbiology. Sannan da na zo PG na yi public health education.
Tambayar da zan yi a nan ta farko, kowa zai iya ansa ta a cikin ku. Yaya kuke kallon aikin mata da kuma maganar renon yaransu a gida? Kowa yana iya fara ansawa. Na ba ku floor.
To aiki gaskiya kala-kala ne. Akwai wanda in kana so ka ba da muhimmanci, kamar saboda timing in yadda ta faɗa. Ai yanzu kamar in teaching ka shiga teaching profession.
Koyarwa.
Yawwa. Malaman makaranta yawanci in yara suna hutu, su ma suna hutu. In yara sun tashi a makaranta, ke ma kin tashi a aiki. So gaskiya for me dai gaskiya aiki kala-kala ne. Akwai kuma
Shi irin wannan inda kika bada misali, mahaifiyata malamin makaranta ce, mafi yawanci muna riga ta ma dawowa gida.
Malamar Dawa.
Amma kuma ko da mun riga ta bai wuce dan minti 30 zuwa awa 1 misali.
Sosai ne.
Wani lokaci ko mu dawo mu same ta a gida ta riga mu. Ke da kika kalli wannan, kina ganin cewa wannan aiki ne da zai iya buƙatar Taimaki mutum da shi a 'yan aiki su shiga cikin magana, tunda magana 'yan aiki zabi?
Eh, to gaskiya for me, eh. Saboda yanzu in ta tafi makaranta, sanda yara za su shirya su fita, ita ma lokacin za ta shirya ta fita, kuma ta fita before them, tunda maybe as a malama, in gidan da kina duty ne, ana expecting ke za ki karɓa yara a gate ko su shigo su same ki if you are a class teacher and all that. So za ki tafi ki bar gidan a birkice ne. In kina da wacce take dan taimaka miki a gida, ai zaki da ki samu ta tattare miki guri, ta yi shara, abubuwan da kuka karya an dan miki wanke wanke. In kin fi so ki yi girkin ki, kafin ki dawo ta dan hahaɗa miki abubuwan da dai in kika zo kawai kafin ki iso ake ki mata waya, a yanka min albasa, yi min jajjage, yi min kaza, fito da kaza. So ke in kin zo kawai girkin ki zaki haɗa.
Kina da aiki?
Ina da shi.
Za mu dawo wurinki. Ke ya kike kallon maganan aiki da kuma tarbiyyar yara a gida da maganan masu aiki?
So aiki dai, kamar saboda ina aiki, so za a iya cewa shi yasa zan yi magana haka, amma ina ganin aiki yana da muhimmanci. Ba dole sai ka fita ba. Za ka iya, me zan ce, ko sana'a Ya zama na, eh, ko a gida ko a waje.
A gida?
Ka san daga an ce aiki, mutane suna ganin mace za ta fita waje ne ta daɗe, Yawwa, ta tafi office, ta je ta yi, me zan ce, hada-hada, gogayya da maza da wane ne.
Ta tafi office. Abin da ke fara zuwa ran mutane, musamman maza.
Yawwa, abin da yake fara zuwa kuma shi yasa zaka ga maybe wasu mazan suna hana matansu aiki saboda wannan tunane-tunanen, ko su ce to tarbiyyar yara na, yanda ka ce.
Yara.
Amma ni I don't, bana ganin shi haka, saboda in kana da mai aiki, me zan ce, wadda ka yarda da ita, wasu zaka ga yan uwa ne ma, wasu kuma masu aikin ne daban da ba hada dangin inna ba ko na baba. So still hankalinki kwance yake ko da baki gida. Yadda ta ce za a gyaggyara maka wuri, za a yi maka shara, a yi maka su wanke-wanke da sauransu. So ni ina ganin aiki da tarbiyya, aiki baya hana tarbiyyar yara. Ba zai, gaskiya ni dai Yes, ba zai hana su samu tarbiyya mai kyau ba.
Ba zai hana ba. Dalilin da yasa, tunda kina aiki kuma shine abin ma da ya baki damar zama misali a teburin nan mu tattauna. Ke ya kike balancing, ko in ce kike daidaita maganar ga aikinki ga tarbiyyar yaranki a gida? Ya kike yi? Saboda kila wadda take sauraron mu yanzu haka kila tana sha'awar ta aikin, amma tunaninta shine, ah, ya zan yi da yarana? Wanne dabaru kike bi don daidaita wannan?
Eh to, ka ce maganar aiki muke ko? Amma ba ma wai don aikin ba kawai. Ni kaga ina aiki, still ina da mai aiki. Not because ina aiki. Ina gani ko da zaune gida nake, still zan yi mai aiki.
Hafsa ma ta ce tana da mai aiki.
Zan yi mai aiki.
Me yasa?
Kowa yana son taimako. Ka gane? Kuma just because ni ina zaune gida ban aiki. Ma mu kila baka lura da haka kai a gidanka, amma wallahi ko zaune kake gida baka da yara, hidimar gidan kadai ta ishe ka. So in kana samun mai aiki, hankalin kowa kwance. Kowa ba yana son, me ake cewa, soft life.
Eh, rayuwa ce sauƙi. Amma misali in ni namiji ne, a typical namiji a arewacin Najeriya da yanda yake da mata misali, wanda a gargajiyance na kalle ki na ce, ah, ya zan yi in ɗauko miki mai aiki kuma ina ni namiji, ni ne kila ma nake biyan ta, ni kuma in na tafi wurin aiki na waye yake taimaka min? Ai ni ma kila nake zuwa ni ɗayan aiki na in haɗa, ba wani wanda zai taimaka min in samu mana hatsi in kawo gida. Me zaki ce min?
So zan ce maka, ka gane, na farko, ni na yarda aikin gida ana ganin shi a rayuwar Hausa na mata ne. Ka in tsallake daga masu aiki. Amma
Eh, ai dai yana ciki tunda magana aiki.
Eh, but me zan ce, ba wai ka auro ni ba ne ba kawai saboda aikin gida. Ka gani? Sannan kuma idan ni na fita na yi aiki, yanzu harkar rayuwa fa ta canza. Mutane yanzu kowa ya san nawa kuɗin man fetur yake Najeriya. Rayuwa ta yi tsada da za a ce kai kaɗai ne kake. Kuma kai ma ka sani, in namiji, ni dai from experience ina, in namiji shi kaɗai yake kawo abu, wani lokacin sai ka bani banin ta ishe shi. Yana da yan uwa, yana da ƙannai, yana gaki ga keke ma. So wani lokacin zaka ga abin da ake baka ba zai ishe ka ba. So zan ce maka ni ma ina buƙatar kuɗi. Ni gaskiya tsakanin da Allah ma ni kuɗi na fa na jin daɗi na ne, because Maza.
Eh, amma wasu suna cewa in kun je kun samu kuɗin kuna taimakawa gida, ke ba za ki ba?
Zan yi mana, ina ma yi. Amma ka gane, wasu za su ce saboda buƙata ne. Mijina in taimaka mishi kaza kaza, shi sa nake aiki. In ina so ba zan yi aiki ba. Tsakani da Allah.
Ya je kwadagan shi can shida ya kawo ki.
Saboda aikin shi ne, sai a ce ni aiki na ne gyaran gida, ya je ya aikin shi. Amma ni kaina ina son in yi aiki.
Kafin koma ga wurin Hafsat, ya tsarin aikin 'yar aikin ki ɗin yake? Za ta zo ne ta yi wanke-wanke, ta yi shara, ta yi girki, koko wanne take yi a cikin aikin, koko kawai renon yara ne kawai?
So kafin ansa, na yi realizing cewa ban ansa tambayoyin da kan baɗa zuwa na dabaru nake.
Dabarun da kike bi.
Akwai 'yan aiki, amma ni still weekend zan samu in yi me ake cewa meal prep ne, ka ɗan yi 'yan miyoyinka, ka yi wane ne, ka aje.
A weekend.
Yawwa, a weekend.
Kamar ki ɗan yi in zan fasa abin, kila kin ɗan yi miyar ki ta dage dage, kin ɗan yi ta kuka, kin ɗan yi ta kuɓewa, kin sa a fridge misali.
Eh, sannan ka dafa nama. In kana da dafaffen nama, kana da kayan miya.
Kamar tafasa shi ake?
Eh, ka tafasa shi, kana da waɗannan fa, girki yanzu yanzu za a haɗe shi.
So in kin da ke kike girkin ko mai aiki?
Duka muna yi. So wani rana ina yi saboda yanayin aiki na, kamar yadda ta ce, kamar yadda na ce kai ɗazu, wasu za su je da wuri, su je ƙarfe 9 su dawo ƙarfe 1. Ni aiki na gaskiya in na je kamar ƙarfe 8 ko 9 wani lokacin, akwai ranakun da zan tashi 1, akwai ranakun da zan yi sai kai ƙarfe 6. Wani rana ma saboda irin aikin da nake zan yi tafiya in yi sati ɗaya bani gari. So kaga yan aiki, in ban da yan aiki za a ce na tafi na ban mijina da 'ya'yana.
Ko kin ba yara kowa.
So kaga yar aiki, so in na fita ita za ta yi su shara, za ta yi guga, za ta yi kula da yara, yes. Amma ni yaro na na farko ya je me ake kiran shi, daycare.
Eh, daycare, irin makarantar da ake kula da yara ƙanana.
Yawwa. So ya je, amma shi ma saboda a lokacin ban da masu aiki ne da wane ne da wace ce, sai ya je daycare. Daycare cikin unguwanmu ne. Kawai miƙa shi ake in In lokaci, yawa, in amma so wannan ya bashi kuma interaction, ya ɗan yi wasa da yara da sauransu.
Na gane. A ɗauko shi.
Amma na biyun na yi tunanin gaskiya ba na so ya je, saboda na ɗaya dai ina da mai aiki da na yarda da ita da halayenta. Na biyu kuma
Wanda shi ma za mu zo mu magana halayyar masu aikin su kansu.
Yawwa, so shi yanzu ya na lura na farkon kaga ba zai yi bacci ba sai lokacin bacci. Well, zai iya baccin shi, amma ba suna da ɗan activities, abubuwa da suke yi a can. So idan ya yi baccin, ta yiwu wasu yara suna nan suna surutu, za su tada shi bacci.
Dole.
To ka gane wanda wannan shi yana environment ɗin shi, sai ya awa 3 shi yana bacci. Kuma ka san abin da ake cewa maganan wurin renon yaran nan, a yau an ɗauko mura, gobe an ɗauko wancan ƙurjin, ka gane, da sauran abubuwa.
Irin wannan ƙananan ciwuka.
Yawwa, ba in yana zaune gida hankali kwance.
Bari in koma kan ɓangaren Hafsat, duk da yake akwai tambayar da ne miki, ita ma za mu dawo kanta, da nake ce miki yawanci zaki ga cewa akwai, ɗazu kin yi magana akan tarbiyya da sauransu, ita kanta ta mai aikin na ce za mu yi magana akai. Hafsat, menene bambancin, kin ga ita ga di bayanin da ta yi na matsayinta na mai aiki da yadda take da 'yan aikinta da za ta tafi aiki da yadda duk dabarun da take. Menene bambancin ta da ke da baki aiki, kina gida misali, daga ke sai yara, kuma gashi kina da 'yar aiki?
Yanzu bambancin shi ne ni like zai zama kullum ina nan. In ma mai aikin tana nan ko ita za ta yi abu, ni ma idona yana kai. Ina da time in cewa in ma ina da mai aikin ne, in sharanta ma bata iya ba, ko in akwai yadda nake so ta wanke bayan gida, a'a ta sa disinfectant, ni zan iya in nuna mata. Ni ina akwai mai aikin da aka taba kawo min ma da har wanka sai da mata saboda ta koyi yadda za ta yi wanka da so ni ina da wannan time din.
Da kanta,
Ita kuma ba ta, kaga zai zama yaushe ita ma tana sauri ta fita, yaushe ta Ni gaskiya I have wannan time din.
fita.
In yanzu kamar yadda ta faɗa, prep in abinci da su waye, ai kafin na kai yadda zan sake miki, a ki yanka min albasa ba, na nuna miki yadda zaki Yawa.
Irin shirye-shiryen abubuwan abinci. Ga tsarin ki.
In a'a nama ne ma nake so ki taya ni tafasawa, na nuna miki yadda zaki wanke naman, a'a in kin wanke zaki disinfecting sink, a'a kaza zaki saka akan naman kafin ki tafasa, a'a kaza. Da even though ina gurin, but kafin na sake miki akwai level of training da zan yi investing.
Ki gane cewa ta gane hannunki.
Yawa. Ko yara ne, ni yanzu ina zaune a guri, ko yaro na ne ya using toilet, ba zan ce ki je ki mishi tsarki ba.
Me yasa?
Saboda ni zan tashi in yi da kaina. Dama me nake yi? Dama ina gurin, but in bana nan dai ke kina nan kuma kin ga yanda nake yi. Kuma in yaro, ka san yaro baya ƙarya. Yanzu ko tsarkin ne, In akwai yadda zan yi tsarki da kyau, in baki mishi ba zai gaya mu.
Zai faɗa, ƙwarai.
Ka san yara su haka suke.
Yara suna da wannan.
So ni I feel like that is my advantage, saboda ni ina nan, I'm more present.
Kina
So irin wa'ina abubuwan ido na na kai.
To duka yanzu wannan misali kamar yadda ne mata tambayar a zo a nan na aran bakin mazajin gida Hausawa da suke gida, wanda suke tunanin akwai suna da addinin su, suna da al'adar su da sauransu. Sai kina gida kina zaune, kuma gashi kina da aiki. Ni a matsayina na namiji zan ce, to misa Hafsa, to misa duk ba za ki ayyukan ki ba sai kin wani ɗauko mana wahalar yar aiki?
To ai rayuwar yanzu taimake ni in taimake ka ne. Ita ma za ka samu maybe situation sun yi yara sun yi yawa wa iyayenta, so ni ma as na ɗauko ta, ai na taimake ta, na taimaki iyaye ne, na rage musu nauyi.
To amma nauyin su ne. Zan ce nauyin su ne su kula da yarsu misali.
Akwai taimakon musulunci.
Akwai taimakon musulunci, ai ni ma na ɗauko su, kuma yanzu wasu zaka ga ka ɗauko su daga ƙauye ba islamiyya.
Sosai.
Akwai level of exposure da yanzu ita ma zama a tare da ni ya sa ta na sa ko na sa ta a islamiyya, ko inda ta zo bata iya su sallah ba, na mata gyara na ko so kai ina kaga ina side ni ma ni da mijina
Komai.
Kin samu lada.
ma mun samu lada.
Misali yanzu idan aka zo aka ce ga aikin gida, a yi shara, a yi girki, a yi wanke-wanke, idan wannan ya zama bai zama hujjar da za a ɗauko yar aiki ba, kin ga zai iya zama matsala misali wurin maza. To amma muna magana ne ta ɓangaren menene tarbiyyar yara in an basu da masu aiki. Ya kike kallon wannan? Duk da yake kin ce kina nan, to amma lokutan da ba kya nan ai ita tana nan.
Ba na.
Yaya kike kallon shi wannan tarbiyyar su da haɗe da mai aikin tukuna? Za ki tantance kamar da ta yi wata magana da zamu koma kan take cewa ta yadda da yar aikin ta misali. Za mu ji dalilan da yasa ta yadda da su da ita misali. Ke ya kike kallon abu?
Gaskiya to yana da hatsari. Wanda abu ne da sai in kana da lura yanzu ko furici yara suna da saurin picking abu.
Yanzu nan za su ɗauka.
Yanzu ko rashin kunya, eh, mai a ce mai aiki tana da rashin kunya. Yaro in yana ganin tana yi ko yanayin magananta ko zai yi, so abu ne da immediately you call her attention. Kuma shi ma yaro sai ki nuna mishi akwai abin da ya kamata ka tsawatar ne, ko in cikin nutsuwa ne kai yaro, ah, kaza in nan fa ba kyau, bai kamata kai ba, irin ka ba da example. In abin da ya kamata ka yi masifa, ka buɗe ido ne, immediately zan yi masifa. Kaza in nan ba na so, kar ku sake.
Bai kamata ba.
Waye yayi? A ke wacce ke kika yi? To hakan kin ga ba kyau. Waye waye, irin ita ma dai cikin nasiha, cikin waye, eh, ka zama ka faɗakar da mutum, ka ja hankalin shi.
Nasiha, To bari in dawo. A Aisha, ɗazu kin yi magana akan tarbiyyar ko kuma wanda kika yadda da ita, sai yanzu kuma muke magana da Hafsa akan maganar tarbiyyar ita kanta mai aikin. Wayanne abubuwa kika kalla wanda ya tabbatar miki cewa wannan mai aikin zan iya barinta da yarana kuma za ta iya ba su tarbiyya misali, ko da bana nan ba za ta basu su kauce ba?
To me ake cewa, bari dai in faɗi da turanci, ƙila ka fassara mana. Experience is the best teacher.
Wato ƙwarewa ita ce babbar jagora.
Yawwa. So ka na riga na samu wannan experience ɗin na mutanen da na san ba na son in bar yarana da su. Shi yasa
Kin taɓa gamuwa da irin su ne wanda bai kamata ki bar su din ba?
Na haɗu da su, ba wai ma don kawai saboda tarbiyya ba, saboda rashin kula. Ka gane, mutum ka san ba zai iya kulan maka da yaro ba. Wasu kila na yi kamar a ce tsofaffi wanda ba su iya ma ko canza pampers ba.
Saboda ba ma zamanin su ba ne.
Yawwa, ba zamanin mu ɗaya ba. Kuma irin su, Allah na tuba, suka ga maganan abin da ta ce su islamiyya, karatun nan, sallah. Ni gaskiya ta yanzu dai da nake magana, da aka kawo mutum biyu ne aka kawo. Na tambaya na ce, ka san ana ɗan interview ma agent ya kawo.
Eh, dole.
Wace ce ta yi karatu? Cikin su ɗaya ta ce ita bata je boko ba, sai ɗan islamiyya kaɗan. Wannan kuma ta ce ta ɗan yi boko kaɗan, ta yi islamiyya. Wannan immediately na ga ita da ita zamu. Saboda kila za a kira ni 'yan boko, amma ni na riga na hango abin da na hango. Saboda na riga na samu wa'inda ba su da wannan experience ɗin. Saboda haka na san cewa ina buƙatar wannan wadda take da wannan mix ɗin na musulunci da kuma boko.
Na gane.
Ta zo ni gaskiya abin da ma banda wannan ma, abin da ya ƙara ja min hankali da ita, tana da son yara. So kaga yanda take wasa da yara, yanda take musu, tana tare. Ka san yaro, yanda ta ce yaro baya ƙarya.
Baya yi.
Kuma idan kana gwada mishi so, ya sani.
Zai saurare ka.
Exactly, so zai saurare ka. Shi yasa gaskiya ni wannan shi yasa ban ma da fargaba.
Kamar yan shekara kamar nawa ne mai aikin ki?
Ta yi 20 da 2 ina ga yanzu ko da 3. Amma da ta zo yanzu mun yi shekara 4 da ita.
Na gane.
So da ta zo bata kai haka ba. A gane kuma abubuwan, yes, tana da addini lokacin, but ni kaina, kamar yadda ta ce taimako ne, wallahi na ga bambanci. Don irin suna karatu da irin sauran masu aikin unguwa haka da wane ne, ƙur'anin ta yanda ta ɗan yi picking waɗansu abubuwa, ta ce ni ma ina so ki koya min yadda ake sallan nan ta walha, karatun Ƙur'ani da wani Tana da ƙwazon yin hakan abubuwa.
wani irin ƙananan abubuwa.
So kuma tana da hankali, tana da wayau, saboda kuma kana buƙatar mutum mai wayo.
Tsawon ban yi haƙuri na ɗan katse ki, tsawon wani lokaci ne ya kamata kila in ni ina son in ɗauki yar aiki ta zauna da yara na a matsayin na nan mace misali da nake aiki da su? Menene zan kalla, ko in ce wani tsawon lokaci ne zai iya isa mace ta gane cewa wannan yar aikin zan iya zama da ita da yarana?
Ya bambanta. Kamar ni yadda ta ce tana gida zaune, kamar ni abin da na yi is in na san zan ɗauka mai aiki, ina ƙoƙarin ɗauka hutu daga wurin aiki na at least sati 1, sati 2, in zauna gida da ita, in gwaggwada mata abubuwan da nake so ta yi, ga yanda nake son su ga yaro. So ni a lokacin ana kiran shi training, lokacin ne zan yi training ɗinta, in gwada mata da
Kamar yadda Hafsa take magana cewa ga abubuwan da take koya mata tana so.
So zan mata waɗannan. By the time ai daga sati 1 ma, wasu ma daga kwana 1, kwana 2, ka san fa ba za a je ko ina ba.
Ba za a
Exactly. Na yi wata mai aiki da ta yi kwana 2 kawai.
Sai ki ce bye bye.
Na ce mata bye bye, wallahi ce mata ne bye bye, saboda banda iya rishin canza pampers, bata iya renon yaro ba. Da ya fara kuka ta miƙo min shi.
An yi bye ba kenan.
To ba maganar shara da kyau. To ka gane, zero, yanda ka ce an yi baya ba, so ya danganta.
Bari in fara yi wa Hafsa wanda menene hatsarin kuma mai aiki?
Kamar yanzu.
Me kika fahimta daga kin kai shekara nawa kina tare da yar aiki misali?
To a ce dai getting to 10 years.
Yawwa, to me hatsarin su shekara 10? Eh. A me kika fahimta a shekara 10 amfani da hatsarin ɗan yar aiki, idan na ce ki auna min shi daga 1 zuwa 10?
To I would give it 5, tunda ai 50-50 ne.
Biyar. Eh, za ki ba shi 5 bisa 5.
50 kuma wannan hatsarin gaskiya yanda ta faɗa in daga yanayin mutum za ka gane in za ku zauna lafiya. Ai akwai wasu da suna da taurin kai. In kika ga kaza in nan da kika yi ba haka ya kamata ki ba fa, kayi gyaran kuma ta ƙi ta ɗauka, to tun daga nan ka san cewa this person
Ba za a
Ba za a je ko ina ba.
Yawa. Mutum mai taurin kai ai zama da shi yana da wuyan sha'ani. Amma mutum mai acceptance, kamar kin yi kaza an gyara miki, ko in da a ce kin yi aiki wani guri an haka kike a wannan gurin, an ni na nuna miki cewa ni ga yanda nake son nawa, in za ki ɗauki wannan gyaran to za a zauna lafiya.
Ba haka nake so.
To hatsarin gaskiya wannan ma kuma ai zan ce it's based on the person.
Ya danganta da mutum.
Akwai wanda ba su da kirki, duk kirkin da zaki musu.
Abin da Bari wannan shirin na Mabuɗi muna buɗe kowace ƙofa saboda mu gane ina za mu bulle ta bulle da mu. Akwai matsaloli da aka sha samu a baya, mai aiki ta ci zarafin yara, ko yaya za a yi misali tarbiyyar da kuka magana duka yana cikin zarafi, yana cikin ka taɓa tarbiyyar yaro. Kamar yadda kike ce irin a ce mai aiki ta je ta yi tsarkin yara da sauransu, wata daga wannan tsarkin za ta musu abin da bai kamata ba da zai taɓa mutuncin wa'annan yaran. Yaya mace za ta iya gane cewa wannan ba za ta yi wannan ba kuma wannan za ta yi wannan? Sannan ya za a yi ki gane, musamman ga mai tafiya aiki da sauransu? Gara ke kin dan ce kina zaune a gida, maybe za ki iya fahimta, idan kuma mai aikin ta fi ki wayo ba lallai ki gane ba. Ya za a yi da wannan?
To ka san wannan yanzu kamar yadda ta faɗa na mai son yara. Duk mai aikin da zaki ga ko yaro ya zo kusa da ita ma irin ba za ta taɓa shi. Akwai mai aikin da yaro ba shi da lafiya ne ma zai yi kuka har ya ko da daddare ya ta buga miki ƙofa. "Anti, lafiya? Na ji za irin na Wata ko a gefen da kuke kwance ba za ta kula ki ba.
Damuwa.
To irin wannan I think suna da more tendency na yi wa yaro mugunta. Dama ba su iya yawa. To irin wannan dama kai ma uwa zaki na shakka da su. In kin bari Red flag.
Red flag, in ji Turawa.
In kin bar ta da ɗanki, ke ma wallahi hankalinki ba a kwance ba. Amma wata mai aikin duk in tana da son yara, ko bata iya su shara da kyau ba, ke as uwa, the fact that ta kula miki da ɗanki, ta riƙe miki ɗanki, zaki ɗan ɗauke ido.
Wannan kuma zai sa ki sakankance da cewa tana son yara, sannan kuma ya zama damar da za ta iya maybe abusing ɗinsu ɗin ba.
To kuma kamar yanzu na abuse ɗin yadda ka faɗa in. Akwai yadda za ka yi, ka san yaro, iyaye sukan ce in ka yawaita tambayan yaro, kamar yanzu daga kin basu a gida kin dawo, "Wance ta baku kaza, kun yi kaza?"
Sai a ce wai zaka koya wa yaro gulma. So ke ma dole sai kina da dabara.
To me
You can't come out. Akwai questions din da ba za ki fito irin kawai straight In ce, "Aisha ta miki kaza, ta taba miki Yes, there is a way that you have to go about it, ke as uwa.
Ki wa yaro ba. Eh, ba za a iya wannan ba.
Kuma ai mai aikin da in idanta a buɗe ne, ke ma za ki gane in kina zaune da ita yau da gobe. Ko za ki ga irin she's too curious, ko in kina abu, ko ke da mijinki kuna zaune, irin ta ta wucewa a kan ku, ko irin Eh, ta
Tana leƙe-leƙe.
Ta gane yaya.
Magana tana so ta ga to me yake gaya miki. To irin wannan Ke ma
Akwai alama tambaya.
Akwai.
jikinki like zaki zama ko daga ta ji kin an aiko miki, ko namiji ya zo, ko zai yi shara, ko zai yi wani abu, ko zai ɗauko aika, nan da nan tana hira da su, ko tana son irin, to irin wannan.
Wannan tambayar da zan yi ta gaba a zan yi wa Aisha ne, saboda ita tana zuwa aiki kuma ta bar yara da su, misali ta je ta dawo. A ko a ƙasar Turawa na gani suna, akwai mahaifiyar ɗan abokina, na ce mata me isa ta dawo ba ta aiki, ta wajen tana aiki ta kai babban matsayi sosai a gwamnati, sai take cewa ta dawo gida ta zauna shekara kamar 9 kenan a lokacin. Sai na ce, "Me isa kika dawo gida kika zauna?" Sai ta ce saboda ta kula ‘'ya'yanta sun fi jin maganar wannan mai aiki, nanny ɗin yaran. To ‘'ya'yanta sun fi jin maganar nanny akan nata. Ya kike kallon irin wannan? ‘Yan aiki da gaske, nannies ko kuma masu kula da yara, wani lokuta ana samu sun fi jin magana su fiye da taku ku da kuke iyayensu mata, saboda rashin zama ba su shaƙu da ku yadda ya kamata ba.
Eh, yana faruwa. Ba gidana ba. Amma yana
To ya wace dabara kika bi bai faru ba?
So kamar yadda like kake cewa, yes, ba za mu yi da yara ba. Amma idan ka dawo ni, yadda ta faɗi, ni ba zan ma yara tambaya ba. Ita mai aikin zan ma tambaya. An yi kaza, an yi kaza, yes, za ta iya ta mun ƙarya. Amma me ake cewa yanzu, abin kimiyya da fasaha, ina da kamera a gidana.
Gida, eh.
Kuma zan iya ganin duk abin.
Kin sassa irin CCTV, kamar irin waɗannan kyamarar can da muke da ita.
Yawwa, ina da su a gida. So ina ganin me ke faruwa gidan, cikin gidan ina gani. Wani lokaci suna ɗakin su, so ba zan gani ba saboda ban sa a ɗakin su ba. A dai cikin gidana zan gani. So akwai wannan kaga. Amma in na dawo kuma zan zauna da yara in ji me ya faru, irin ba zan tambaye su ba ma su da kansu.
Wata tana nan yanzu suna jin ki za su ce, "Haba Hajiya Aisha, mu ba mu da ƙarfin sa kyamara." To ya za ta yi ta wannan?
Eh, so banda obvious one din, yara in general, ko in ce rayuwar nan in general, sai da addu'a. So za ka tofe yara. At the end of the Yawwa, har da su addu'o'i.
Addu'o'i.
So akwai wannan, amma wai in terms of idan kai ka bar yara ka daɗe, ka yi menene, ka dawo, ni gaskiya abin da nake, zan zauna da yara na. Yes, waɗansu suna ji. Akwai lokacin da ɗan yaro na yanzu shekaran shi 5, zaka ga wani lokacin ma in na dawo muka ɗan gaisa da shi, zai koma wurinta, irin su zauna a yi ta wasa, saboda tana da wasa sosai. So
To ba ta tunanin wannan wasan kar ta ƙwace miki ɗa a zuciya?
A'a. A'a, ni ka san me, ban da wannan tunanin ba. Eh, na gane ta inda ka fito. Ba ita ma na akwai abin da take yi. In ya dawo ko wani abu ya ce mata yana so ya ce ta je ta tambayo. Abin da za ta iya da in dai ina gidan nan za ta iya. Wani lokacin ma ko ban nan za ta kira ni ta ce min kaza da kaza. So ina ga dai wannan balance ɗin dai kuma dai na farko da dai sa'an masu aiki.
Da sa haka. Amma misali yanzu, idan kika kula da cewa ai wannan yaron fa ya fi jin magana aikin nan, akwai matakin da zaki ɗauka misali? Kawai ba ce ya faru ba, amma sai kika lura ka wannan fa kamar ya fi jin magana yar aikin nan ta.
So zan duba in ga ta kama a ce tsoro ne ko kuwa kama a ce yin wani abu. In tsoro ne, nan zan fara damuwa da kila tana mishi wani abin da yake tsoron za ta ƙara mishi. Kamar ka gane, a ce ka dai sanya nake. So Yawwa, so ka ga da wannan.
ka san halina.
Amma in kama a ce me zan ce, kaman karatu ne nake cewa a'a a zo a yi, ya ce a'a shi wurin ta zai je yayi. Ila ni na dawo aiki na gaji.
Kila ta fi ki dabaru ma.
Yawwa, na dawo aiki na gaji, kawai ban da haƙurin ni waɗannan kawai, ka gane. So it depends on ta ina ne. In wannan na ga mugunta ne, ta tattara kayanta ta koma gidansu.
Ta gaba. Eh, amma in na normal ne shikenan.
Ta hutar da ni, yadda na ce maka fa, sauƙi kowa na son sauƙi duniya.
sauƙi. Hafsat, idan muka dawo wurinki, akwai abubuwa da yawa da yara za ki ga cewa Suna buƙatar a yi musu, amma mafi yawanci sun fi son su ga uwarsu ta musu shi. Kamar yadda ta yi magana ita Aisha, ta ce wani lokaci zaki ga wani abu, ta ce misali ce a zan sha, misali bari mu ɗau misali, zan sha juice misali, sai ta ce a je ka tambayi mamanka ta baka, ko kuma ka tambayi an baka. A wannan irin wannan yanayin, ke ce zaki tashi ki bashi in aka nemi izinin, ko zaki ce to je ki bashi?
To, it depends.
Kina kallon wannan yana ɗaya daga cikin abin da iyaye kamata su kalla, misali a matsayin cewa yaron ya nemi izini ko saboda yar aiki ta ce nemi izini. To ke kuma wace dabara zaki wajen cewa kai ya gane cewa yar aikin ce kamar ta fi son ya sha wannan abin fiye da ke ma? Ke kina iya cewa ma ka a bashi misali. Tunda muna magana ne akan abin da ke kauda hankalin yara daga kan iyayensu mata zuwa kan masu kula da su.
Iyayensu. To irin wannan gaskiya akwai abin da kai zaka yi wa yaro, amma kuma kar yaro ya zama too dependent on cewa kai zaka mishi in ran da baka nan fa. Ko ba wai ko ka fita aikin ba, za ta yi rashin lafiya. Kina kwance baki da lafiya, sannan yaro ya dage cewa abun kaza dole ki ne zaki mishi. Kin ga ai akwai matsala.
Matsala.
So akwai balance. In yau na baka, ba lallai kullum baka ba. In abu na yara ne, I like leaving it a wuri da yaran can easily access it. But sun san cewa sai sun tambaye ni dama.
Sai sun tambaya sannan za su iya Zan sha juice, je ka ɗauko.
So akwai wannan independence din cewa to ku je ka je ka ɗauko yawa ko ka ɗauko ma, ka ɗauko da na sisters ɗinka.
Saboda ya san inda yake, Ko kuma bari sai an jima.
Irin wannan, ko in ce a ba yanzu ba, ko irin da safe ai akwai abin da in ce a sai an jima, sai an ci abinci, sai an yi waye, sai an yi waye. So akwai wannan balance. Akwai wanda kuma in suka yi magana ce a wacce ɗauki kaza ki ba su, so da su san ce ma ka san yaro wani lokaci yana da abu, ni bana tolerating rashin kunya. So ita ma in ka nuna mishi kamar bata da authority a kan shi, zai iya ya rena ta.
Bata isa ba.
Haka.
Gaskiya ni bana son wannan.
Ya rena manya kenan.
Sosai.
So wannan nakan iya irin wace ba su, so ya san cewa ai ita ma babba ce, she's in charge of kamar ta mishi kaza in.
Haka. Idan muka kalli magana da ɗazu Aisha ta yi, tana magana akan cewa akwai yanda 'yar aiki ko yaro zai dinga tsoron 'yar aiki saboda wani element ko wani alama ta barazana, misali na tsoronta suke ji. Ya kike kallon maganar kin ga bullying kenan? Ke bullying yaro bai isa ya wani abu, in ma zai kila yana kallon idon ta kar ta gani. Ke ya kike yi tun daga shi da ke kina gida, kina kuma ganin mai aikin, kina kallon yaran, ta ya zaki ki gane cewa kai wannan akwai wani magana a ƙasa? Ya kike ki gane?
Kamar yadda ta faɗa ne, ko yaro ya yi kaza zai iya ya ce ko ce mata irin yanzu maybe the basic example, a ce ka ce wa wance ta baku kaza. In tana bullying is ko za ta ce a kun ci yanzu ku ci abinci za ku ɓata guri, ko irin kar ku yi kaza. Ina yanzu kamar my first daughter, ita bata cika magana ba, kamar daga body language ɗinta nake ganewa akwai matsala.
Za ka gane,
Ko irin na ce mata je ki ce ta biki, and she still sani ha irin na ɗauko baki je baki na ce ki je ki, irin akwai wannan.
Iya, tana ɗan tsoron ta je kenan.
Yes, tana shakkun ta, to na san akwai matsala. Irin wannan ko na yi insisting na ce ta je, zan bi sawunta ne. Saboda in tsaya in gani, okay, what is going on?
Ƙila ta gani zai faru ki
So akwai gaskiya
Wani lokaci yadda ɗan laɓa ka ga menene ya faru.
Ya dama sosai.
Don ba za ka gane ba.
Kuma ni gaskiya ko a addu'a
Sai ka kalla da ido.
Eh, tunda ai ku leƙen ku da laɓan ku shine kyamarar ku.
Ko a addu'a gaskiya ni ina sawa a addu'a irin
Na sosai kullum ma.
Irin in ce ya fata irin open my eyes, irin in gani opportunities to threats to my children, irin in gane kuma peculiar yanda yaro, halin yaro, kowane yaro da halin shi.
Allah ka buɗe ido.
Akwai abin da yanzu ko an yi ko bana guri, ina kuma na san waye yayi, saboda na san wanda zai iya aikatawa.
Eh, ai idan muka na ce ki karkare min da cewa in ne miki tambaya guda ɗaya, shin ya kamata in ajiye 'yar aiki ko bai kamata in ajiye 'yar aiki ba a matsayi ta matar aure da take gida full time, wato cikakken lokacin ta ba ta da aikin da take fita ta yi, sai dai a gida take?
Wannan Zan yi follow up question.
Me zaki ce? To yi.
As ke matar auren kina gida, kina da yara, yaran kin kuma maybe ƙanana ne, akwai age irin da suna buƙatar taimako. Yanzu zaki yi wanka, kina buƙatar wanda zai riƙe miki yaro ki yi wanka. So watan ba wai mai aiki take nema ba, mai reno take nema. Wata kuma ba mai reno take so ba, tana son ɗan taya ta aikace aikacen gida. Wata kuma kawai company take
To ke taki yanzu ya kike, ya zaki mun zaki sa ta wani rukuni, zaki sa ta category din kenan?
Yeah, basically.
Eh, mai reno ce ko mai aiki?
I think we're keeping each other company.
Okay. Wato ana taimaka juna kenan, kowa yana tare da kowa.
Eh, saboda ko ni ma irin injini kadai a gida gida shiru yawa, at least da mutum muna tare da ita.
Cuɗani
Za mu ɗan yi hira, a'a mu yi waye in ma
Wasu na cewa ba za su zauna su hira da masu aiki, wasu za su iya rena.
A ni Muna hira da ita. Za mu yi hira da ita.
Yana da muhimmanci in yi hira da mai aiki na Ko yana da muhimmanci in ɗan ja baya saboda kar ta rena ni?
Ai a hirar ma akwai hirar da za ka yi da mutum. Akwai kuma hirar da yake jawo reni.
Da an ce wasu masu aikin an ce akwai tsegumi. Da gaske?
A wasu kuma yawa akwai wanda kuma irin abin da baki tambaye su ba kika ga sun fara kame ki ma akwai face ɗin da zaki yi. But wani lokaci hiran yana da daɗi, kamar kin bata room, ita ma in tana da matsala za ta fito ta gaya miki.
Ko tambayan ya 'yan gidansu, ka gane, da ƙoƙarin ka gane yanda su
Yawwa. Wani ba haka ba ma in yanzu
Oh, danginta.
Yawwa.
A environment inda kike, ko akwai wani abu da yake damunta ko wani takura da ita ma take facing, in baki bada wannan room in kuna magana ba, ke ma ba za ki sani ba.
Ku yi magana ba.
To kaga irin wannan ba za ta ji daɗin zama da kai ba.
In ta shiga damuwa za ta iya shafa 'ya'yana, musamman ta ɓangaren public health da ake magana. Damuwar mai aiki na za ta iya shafar lafiyar 'ya'yana?
Sosai.
Ta yaya?
Ba ta da lafiya. Kama a ce tari ne take, ni na riga ma na saba yanzu gidana in mutum ɗaya na tari kowa yana yi. Saboda ka gane irin in akwai abubuwan da, let's say, ta kama, tari is a simple one saboda kowa ya ci mura. Su ma za su kama, ni ma zan kama. So yanzu tambayan ba wai ma mai aiki bane ba, a ce kowaye ka kawo gidanka. Yes, rashin lafiyanta zai affecting ɗin suna, kila su kama, amma ba wai don wani abu nasu ba. In ba ta nan ba ta iya wani abu, zan fa iya aiki na ba kawai ba zan iya bane ba, zan iya, amma yanda na ce ni soft life, soft life.
Kowa na son sauƙi. Mai sauƙi ko?
Kuma ai mood ɗin mutum ma kamar yana affecting.
Akwai magana mai muhimmanci da zan yi yanzu nan.
To, ba ni ba ko?
Eh, dukan kowa zai iya ansawa. Akwai mafi yawanci matsaloli da aka samu, ko kuma mu ce wasu tuntuɓe da aka samu, saboda wasu na kallon shi matsala, wasu sai ce ai tuntuɓe ne, ya danganta. Tuntuɓen da ake yawan samu shine akan samu wani lokaci mai gidan ya fi damuwa shi kanshi da yar aikin, saboda ita za ta dafa abinci. Wani lokaci za ta zo magana mai daɗi ma ta fi iya mishi. Ita mata kila ke kina can kina ta aiki kawai ba ji ba gani, kila in yi magana kin dawo da stress, kin maida mishi ita da zafi. Mai aiki kuma, "Oh, a me kana buƙatar ruwa ne? A duk zan baka." Wuf, kafin ki farga an ƙwace miki miji.
To ni dai for me
Wanda zai iya shafar da mai aiki da wanda take gida duka.
Gaskiya yanayin miji dama gaskiya kowace ba ta so ta yi accepting. You know who your husband is.
Wane mijinki? Waye mijinki?
Yes. Ko kafin ya aure ki ko bayan ya aure ki, akwai yanayin miji da ke ma kin sani.
Akwai kuma yanayin zuciya da aka bahaushe ce ba ta Kila mijinki mutumin kirki ne, mai aiki kuma makira ce.
Yawwa, akwai Sai yawwa, to shi yasa na ce maka irin wannan, like, you have to be observant, but ni dai gaskiya for me, my husband, shi bani da irin wannan matsalar da shi gaskiya.
Ta juya mishi tunani. Idan aka kula, ya za a yi mace to idan akwai irin wannan matsala, ya za a yi ta gane? Akwai wasu alamu da ya kamata, tunda mata ai ko da bai faru da ke ba za ki gane cewa kai, in na ga mai aiki ta yi kaza, za ki iya bani wata alama ɗaya ko biyu?
Eh to, in kika ga wasu za ka ga ko in process of shishigi yanzu kafin ko ke ki ce mishi kaza a kina nan din ma, yanzu kafin ko ni in ce a zubo maka kaza, ko za ta zo a kawo kaza in ne ai waye like To who sent you?
Da ta gane. Ka ci abinci?
Ina ko ta nemi ta fara miki rashin kunya, ina irin to tana ga yanzu you people are on the same level, ai mijinki yana dan mata fara'a, yana mata waye, to za ta nemi ta fara miki rashin kunya.
Oh, wannan rashin kunya na ɗaya daga cikin alamun da zai sa kai fara tunanin anya.
Yawa, daga sanda kika ga mai aiki ta fara faman rubbing shoulder da ke.
Shi kuma kila bai ɗaukan mataki. Kila ya kula tana miki rashin kunya amma ban yi komai a kai ba.
To ai wani rashin kunya shi sa nace miki akwai familiarity da in maybe mijinki ne yake yi mata. Kamar in da ba halinta bane, yanzu rana tsaka kina zaune da yarinya lafiya lafiya, kawai sai rana tsaka kiga ta fara miki rashin kunya.
Gani.
So I think wannan it's always a sign cewa to tana ga yanzu people are on the same level.
Akwai To ya kin shiga tsaka mai wuya face in tana so ko yana son ko wani abu na tafiya a tsakani, sai kuma ga ƴaƴanki kuma tana iya ba su tarbiyya da kyau, to me zaki zaɓa a ciki kenan?
Ah, to sai
Ta iya tarbiyyar yara kuma gashi tana
Shi dai me zai zaɓa? In zai yi aure ne sai ya yi aure.
Kora ta zaki ko?
Shine. A da gudu ma.
Eh, to tarbiyyar yara kuma kafin ki
Gaskiya
Kamar Zan ci gaba da yin tarbiyyar ta.
samu wata wadda za ta iya.
A
Gaskiya wannan ba ni zan kawo maka ba.
Eh, to kin ga ita na ji yanda za ta kalli abin. Ke idan kika gane, ko kuma ya za ki gane in akwai wani abu, ke ya za ki gane? Tunda ke kina tafiya aiki ki je ki dawo, zai ki tunanin kila saboda ya hutar da ke ne, kai ta je, Allah sarki ya shi, ta je aiki ta da ta gaji. Eh, wance mai aiki kenan, kawo min abinci ko kawo min ruwa ko ai, bari in dumama, ai bari ta dumama ta kawo min.
To, yanda ta ce nature ɗin miji yanda yake, but kamar ni ɗin da nake tafiya yin sati ɗaya, mijina is very hands on, yana yin abubuwan shi da Yes.
Yana abubuwan shi da kanshi.
Ko ina na wani lokaci shi zai ɗauki kayan shi ya je ya ɗumama, ya yi waye, ba wai ba don saboda ina aiki ba na gaji, kawai shi ka san akwai maza haka su za su iya sharar su.
Ni na Ina yi ko ni ko abinci, ni ban taɓa cin abinci na gama na ce mata ta shi ki ɗauki kwano, ni ban taɓa ba gaskiya.
Ɗauke plate. Yawwa. So kuma so shi gaskiya ban da wannan damuwa. Kuma mai aiki, akwai lokacin da na yi tafiya na dawo, ta riga ta saba, ta san yadda abubuwa suke, za ta ɗauka abinci ne da kai mishi. A in ma tafiya zai da abinci ko wani abu, za ta haɗa. Amma ta ga na dawo ranar farko tana haɗa, na ce ta bari. Shikenan. So duk wani magana me za ka sha bata taso ba. Mijina ma bai yo, me za ka sha, yana da kafa da hannu.
Monkey banana.
To me zai sha ka baya, yana da kafa da hannuwa, yana ɗauko abin shi. To wani magana me za ka sha, me za a kawo, duk bata taso ba.
Duka kowa yawancin hirar nan da muka yi a cikin ku, kun fi gaya mun alfanun da aka samu a cikin zama da mai aiki da yadda za ta taimaka. Idan na ce ki ba da shawara yanda ya kamata a ɗauki mai aiki da yanda ya kamata ka a ɗauki mai aiki, me za ki ce a ƙarshe?
So yanda ya
Me ya kamata mace ta yi, musamman ma'aikaciya irin ki?
So ka san na farko, ka san yanayin gidanka, ka san yanayin mijinka, ita mai aiki ka san yanayinta. Na saboda yanayin gidanka ka san me kake buƙatar mai aiki taimaka. Mijinka ka sani, shin zan iya barin shi da mai aiki, shin ka dai ka san Yawwa, mai aiki tarbiyyanta.
Irin wannan dabaru.
Tarbiyyanta is very important. Kuma irin me sunan shi ban da wani abu against jawarawa, but za ka kawo wadda ka san shekarunta, ba ma wai don mijinka ko yaranka ba, saboda kai kanka za ta iya zuwa ta rinka maka gadara cikin gidanka. So ka ɗauka daidai shekarun da za ka iya Yawwa, za ka ba ma juya ba, wanda dai za ku iya fahimtar juna.
juya. Oh, fahimtar juna. Saboda kila kuna rukunin zamani iri ɗaya saboda shekaru.
Yawwa, har da wannan. Kuma Yawwa, za ta iya ma yaranka ta kula da su yanda kake so, kuma ba za a samu mishkila ba.
Age bracket ɗin.
Kuma yanda na ce haka daga farko, addu'a ce fa. Za mu iya mu yi duka dabarunmu na duniya, but Yawwa, dole sai da addu'a.
Amma sai mun haɗa.
So kawai dai yanda za ka yi kenan. Na biyu, yanda ba za ka yi ba. Ni akwai mutanen da yawa da za ka ɗauka, za ka ga sun ɗauka Christian. Maybe sun riga sun gama ɗaukan musulman Hausawa.
Sun ga ba su ji daɗi ba.
Ba su ji daɗi ba, saboda akwai wannan abubuwan da mutane suke gani. Yes, Hausawa gaskiya suna da son jiki sosai. Za ka ga mutane Son jiki, ba ta son aiki, laziness.
Sai ta sake da yawa.
Ka gane, ba ma wai sakin jikin ba, laziness. So wanda mutane, yawwa, lalaci, wanda su ɗauko a'a can 'yan Nufawa, can 'yan Nasarawa, so wasu sai su ce maka duk sun yi waɗannan bai musu ba, sai sun ɗauko Christian.
Lalaci.
To ni gaskiya abin da ba zan yi ba kenan.
Za ki ɗauki wadda take a rukunin addinin ki.
Addini na, saboda na farko, me sunan shi, tarbiyyan yara na. Ko da ba ta yi da gangan ba, ta koya musu abubuwan coci da waye. Yaro ka san yanzu shekarun da yake ƙanana lokacin suke ɗaukan abubuwa ko ba a koya musu ba.
Kenan yanzu to idan wadda ba musulma ba take sauraron program ɗin, ita kuma tana son ta ɗauki aiki, ita ma za a iya ce mata ta ɗauki wadda take rukunin addinin ta kar a saba mata?
Yes, gaskiya ni zan abinda zan ba da shawara kenan, because kawai kai kanka ma
Tunda addinin ka yana da muhimmanci a wurin ka, ko da wani irin addini kake.
Yawwa, so kai ma za ka fi sakewa, mai aikin ka ma za ta fi sakewa. Ai neman taimaka ma juna ake, kamar yadda ta ce. So ba ka son kai ka zalunce ta ko kuma ita taimaka ba daidai ba. So it's better.
Tashi Tashi zan yi sallah, tashi mi sallah. Ko kuma in Kiristoci ne shi wannan gidan, zan je coci, ku tashi mu tafi.
Shikenan. A'a, ba yau ta je tana ƙwaya ba, gobe tana Bible study, kai kuma kana buƙatan ka gane ka shiga haƙƙinta.
ɗanka na hadda. Ko kuma tana su kuma suna ta fama da su koyi abubuwan Bible ɗinsu, su kuma musulma ce tana ƙoƙarin ta canza musu tunani.
To, alifun ba'un.
Wato kenan yana da muhimmanci kabilar da zaka ɗauka da addinin da zaka zaɓa wurin mai aiki.
Haka.
A cikin ansar A da a'a, ya kamata mai aiki ta ɗauki 'yar aiki?
Kwarai.
Bari da wurin Hafsa. Hafsa, idan muka dawo kamar yadda ne tambaye ta ne, wace shawara zaki ba wa mace ta gida wadda ita full time ce ta tsaya a gida tana zaune saboda kula da yara da abinci, full time housewife da muke magana, sannan kuma tana da 'yar aiki ko tana son ta ɗauki 'yar aiki, me zaki ce?
To, in tana da 'yar aiki ne, kar ya zama na tana da sakaci. Ya zama na kina gidan, Baki ma san me yaran suke yi ba, ko baki san wani irin zama take da yaran, ke dai kawai kin saka mata komai. Kamar yadda ka faɗa, ko har mijinki ya zama na komai ma ita za ta mishi, ya dawo ita za ta bashi abinci, in yana da son wani abu ita za ta kawo. Su saka irin wannan yaran ma komai kenan ita take musu. So automatically kamar wannan bond ɗin da ya kamata na ke uwa ke kike kula da su, ita take miki.
Na wannan shakuwar.
To in kuma ke mai fita aiki ne, kin akwai abin da kike bukata. In mai girki kike bukata, to sai ki nemo mai girki. In mai gyare-gyaren gida ne, in mai reno ne, akwai a age bracket in yaranki, akwai a dan wannan bukatar da kike so.
Gap ɗin? Bukatar.
In kin ɗauko karamar yarinya ne, aikin sa akwai renon da ba za ta iya miki.
Tunda gila ita ma tana bukata a rene ta.
Kwarai da gaske.
In kuma renonkin da kike so kawai irin a ta goya miki baby ne, ke office ɗinki kuna da
Kar ki ɗauko kamar misali yan shekara 10, 9, 10, 12, 15, wanda ƙarshe zai zama kina tarbiyya take tarbiyyar yara, to an yi ba abu kenan.
To wannan in kamar it's a baby da kike so ta goye ko yaro, za ku fita aikin tare. Kaga ai wannan kan can work.
Kamar wanda wasu suna makaranta sun yi riƙe 'ya'yan, in yaran suna bukata a shayar da su, sai kiga an zo an ba su.
An zo, yawa. To kaga irin wannan, shi yasa nace maka is dependent. In kuma wanda kina so zaki bar ta da yaro ne, ita za ta haɗa abincin yaro, ita za ta mishi tsarki, a'a ta mishi wanka, ta to kaga kana buƙatar mai dan wayo, wanda ko ma bazawara wanda dama ta yi aure, ita ma da experience in motherhood da waye.
Tana da kila.
So duk abin da zaka ɗauka sai ka dubi needs ɗinka da yanayin
Sai ka duba.
Yanayin gidanka.
gidanka. Yanzu in karamar yarinya ce, in gidanki babba ne ma, she can't cope. Gidan ya mata girma da yawa da ba za ta iya wannan aikin ba, zai zama ko sai su biyu.
Ya yi yawa. Kula ba. Ko shi ƙarshe ki sai kin taya ta.
To ka gani, so.
Idan na ce mai aiki a mace mara aiki a tana gida ne full time, ba ta zuwa aiki ko ina, dan wannan gidan shi ma zaman gidan na shi ma full time job ne.
Ne mana.
Saboda haka idan gida ta zaɓi ta zauna ta kula da yara da mijinta da abincin da za ta yi da wani ne, in na ce eh ko a'a, ya kamata ta ɗauki mai aiki ko bai kamata ba?
To.
Eh ko a'a.
Eh ko a'a.
Zan ce eh, saboda ni for ni nawa kar ya zama na ce a'a.
Kin ƙara da saboda. Ah, daga ƙarshe, wani sako kuke da shi ga waɗanda suke kallon mu a game da maganar da muke na tarbiyyar 'ya'yan aiki da su kansu 'ya'yan gida?
To gaskiya ni saƙon da zan bayar is ko me za ka yi, ka zama kana tsoron Allah. Yar aikin nan kin ɗauko ta, ita ma mutum ce kuma ya ce. So dole za ki riƙe ta da zuciya ɗaya. Ba wai ki mai da ita kamar irin she's not human, akwai wannan ko wani nuna bambanci.
Kyautata mata ko rashin kyautata mata yana iya shafa yaranka?
Yana shafa mana.
Sosai.
Saboda wata ko ba ta da niyan yi wa yaron ki mugunta, in ke kina mata ko ya zama da kina yawan mata tsawa ko a kina nuna bambanci, ka san wasu ko abinci za a ce abincin mai aiki daban. Ke abincin da zaki cike da yaran ki daban. To irin wannan zai janyo akwai wani resentment da za ta zama irin oh, to in ba idon ki sai ta nemi ta yi wani abu wa yaran ki, ko ke ma yanzu ko ruwa ke ce ta kawo ko yawu sai ta tufa a ciki ta kawo
Ta riƙe a rai.
Sosai ma.
miki.
Kina da abin da zaki ƙara, Aisha?
Eh to, ni dai ta faɗi abin da zan faɗi na tarbiyya, amma saƙona shine mutane su daina tunanin saboda mata suna aiki cewa yaransu ba su da tarbiyya. Ba haka ba ne. Kamar ni experience ɗina, mai aiki za ta iya taimaka maka ma wurin tarbiyya mai kyau. So ba wai dan kana aiki ba ne yaranka za su lallace, ko kuma dan baka aiki ne yaranka za su zama suna da tarbiyya. Na ta ce addu'a, sannan kuma mai taimaka maka ta zama na kayi zaɓe mai kyau. Kowa na buƙatar taimako. So ba wai aikin mu ba ne.
Ai idan na ce mata da yawa da wadda take gida full time da wadda take tafiya ta aiki, da yawan ku akwai wanda suna kula da duk irin wannan maganar da muka yi, kamar yadda kuke nuna cewa kun kula kuma kuna kiyayewa. Akwai wanda kuma sun susuce, ba ruwanta, za ta tafi aikin ko oho, za ta bar yaran ko oho, za ai akwai irin su dole.
Haka ne.
Wace shawara ce zaki bata, ke kina aiki kuma kina nuna mana kin kula da wannan? Ita waccan da ta susuce, ya zaki da ita?
Ta so su ce magana gidanta.
Eh, to, bata damu da gidan ba, bata damu da aikin ba, kuma za ta je aikin, za ta bar yaran da su basu da mai aikin. Kuma ko in kula a jikinta.
To,
Tana kawai ina da mai aiki ai tana kula.
To ni ba malama ba ce, amma zan ce a ji tsoron Allah. Saboda yaran nan amana ne, gidan nan amana ne. Ba excuse ba ne baka ce don kana aiki baka kula da gidanka ba. So ka kula da gidanka, kana aiki, baka aiki, duk wannan bai taso ba. Mai aiki kuma duk mun gani ai.
Kowa ya sani, ni da akwai wani WhatsApp group da na shiga, mutane suna sharing abin gannan ɗinsu, experience ɗinsu da masu aiki.
Irin abin da suka gano da masu aiki.
Da masu aiki. Dole na fita saboda hankali na tashi ya rinka yi.
Irin abin da ya shiga tsakani.
Ji ne ba zan iya ba. So kowa ya sani, wallahi kowa ya sani, matan sun sani abubuwan da za a iya ma yaran su. Saboda haka yara again amana ne, kuma masu aikin ma da kake ɗaukar su, yadda ta ce, su ma kansu amana ne.
Ne, kamar da Hafsat ta ce.
So in baka shirya yin wannan ba, To.
Ka haƙura. Eh, na gode sosai da kuka samu damar tattaunawa da ni a cikin shirin Mabuɗi, wanda kuma na tabbatar mutane da yawa da suka kalle mu sun tsinci abin da suka tsinta. Sannan kuma ni a madadin maza sai in ce mun gode da duka, da wadda za ta tafi aikin da wadda take zaune a gida. Abin da ya dame mu mu maza shine wacce take da kulawa. Idan tana aiki ba ta da kulawa, za ka ga bai maka amfani ba. Idan ba ta aiki tana gida ba ta da kulawa, shi ma za ka ga bai maka amfani ba matsayin kan namiji. Ku kuma maza sai a cire son zuciya, a kalla wace irin mata ce, kamar yadda suka ce a kalli mu su waye, to mu ma sai mu kalli matan mu wace iri ce, ya kamata ta yi aiki, ya kamata mu barta a gida, ya kamata mu taimaka mata, ya kamata mu bata shawara, da abubuwan da ya kamata mu kalla kenan. Na gode sosai da kuka samu zuwa.
Mun gode.
Hafsa, na gode. Aisha, na gode. Sunana Usman Kabara. Kamar yadda aka saba, shirin Mabuɗi kenan. Mun buɗe ƙofa ta maganar tarbiyyar yara da kuma barinsu da masu aiki, ko kuma macen da take gida take zaune da su, ko kuma macen da take fita ta yi aiki, da kuma su kansu masu aikin. Kamar yadda na ce, a je a yi liking, a yi sharing, a yi subscribing, sannan kuma a kalle mu a ƙawayen talabijin ɗin su Liberty TV, Mohasa TV, Tozali TV. Sai mun haɗa wani makon. Salamu alaikum.